Yaushe ne za ni sadu da kai? Ya Rabbi kai faraji gun sahibul asari. Ya wanda Allah ya aje don ya kwanci mari, dukkan waliyai na ta shauƙin ka ya nagari, sarkin zukata sannu ya ɗan Hassan Askari, ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi yaushe ne za mu sadu da kai? Birnin aminci wanda Allah ya ma kadari, ya wanda kai ne Rabbana ya yi wa alkawari, zai ba shi mulkin duniya don ya mulki gari. Ɗan Fatima Zahra ya sahibal asri.
Ahmad Ar-Rafidi. Wa alaika salam.
Kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Ranar ilahu fito domin ka haska gari. Rashin ganin Mahadiyu na zama cikin garari. Mahadiyu ɗan Narjisu ne mai yawan ƙadari, zai ‘yanta dukkan muminai ba su ba haɗari. Ya mai yawan ilimi da kai, ya wanda ya faku bai da bai'a ga masu gari. Ranar da ta shiga girgije ce nake nazari, mai haske dukkan duniya mai yawan haɗari. Fardin ilahu mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Ya Madawaki gwani na 'ya'yan gidan Bashari, ajiyar ilahu da an ka ɓoye cikin dari, mataimaka na 13 ne da ɗari, yana gani na ban gani na ina nazari. Ya mai
Ibrahim Ali Umaru, barka da zuwa.
Masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Kai lamuni in ganka ya ɗan gidan Bashari. Ai an ga sawu ne a Samarra can a gari, Maula ya ban madadin ka don kadda in yi bari. Algaibatul kubura fitininta sun fi 100. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Na san idan na ganka ɗan Konni na ci gari. Ga 'yan baranda suna ta haushi kama da kare, wasu sun yi mata su da ɗanyen da sun yi bari. Ni ba ni mata walla sai dai a sani mari. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? A cikin birane duk ina ne ka zaɓi gari? A Madina ko Makka ko kuma a Dabbari, a Najaba a can zan sauka ko Karbala gari, ko Kazimiya ko a Samarra zan nazari. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu
Malam Siraji Dauro, barka da warhaka.
Imam Baki a zane ko Askari gari.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، واللعنة الله الدائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار. أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ya nuna muna wannan rana ta Laraba, ya nuna muna wannan rana ta Laraba, wadda ta yi daidai da 21 ga watan 5, miladiya 2025, muka haɗe zama na 11 a cikin karatunmu na sufiya da muke akan sufaye. ‘Yan uwa masu mutunci, idan kuna tare da mu a cikin mana kan imani, muka zo da ta'addi masu yawa, muka zo da tambayoyi masu yawa waɗanda ba a iya an ansa ba. Tun a wannan lokaci wannan karatu yake tsaga hanyarsa har ya zuwa inda Allah subhanahu wata'ala ya so. A karatuka biyu da muka yi a baya, muna karatu akan asasu afkari tasawuf min al-masihiyya wal ghanusiyya. Muna karatu akan cewa foundation, mafarin tunanin sufanci, ya samo asali ne daga Kiristanci da ghanusiya, kuma mun ba da dalilai waɗanda suka nuna tabbacin haka, cewa irin nau'in zuhudun sufaye ba irin nau'in zuhudu bane na gudun duniya irin na addinin Musulunci, ba shi ne wanda koyarwar addini ya zo da shi ba. Mabada ɗinsu wanda sufanci ya gino a kansa ya samo asali ne daga waɗansu addinai da waɗansu afkar waɗanda suke wajen addinin Musulunci, wanda mun kawo dalilai masu yawa a kai. A yau dauri ya kai mu daga ɗayan ginshiƙin aƙidan sufaye, shine wahadatul wujud. Aƙidansu na komi Allah, ko duk wani abu da ka ga wahadatul wujud, wadda a nahiyar mu aka fi kira da 'yan haƙiƙa. Akwai wani yaudara wadda waɗansu sufaye ke yi ma wasu rabkanannu. Suna za'ama akwai wani ɓangare daga cikinsu wanda wannan ɓangare wai su ne 'yan haƙiƙa, amma ba wai dukkanin sufaye ne 'yan haƙiƙa ba. Na ce wannan ƙarya ne. Babu wanda zai karɓi wannan ra'ayi sai wanda yake in ma jahili ko kuma gafili. Idan ka ji wani mutum ya karɓi ko ya yadda wani daga cikin sufaye yana ce mishi shi ba ɗan haƙiƙa ba ne, ɓangare kaza ko su wane su ne ‘yan haƙiƙa, to ɗayan biyu, ko ma dai wanda ya yarda da haka jahili ne, ko ko a'a gafili ne, ya rabkana, yana da buƙatan a faɗakan da shi. Amma ina an ka taɓa sufi ba ɗan haƙiƙa ba? Wane sufi ne wanda a yaushe sufanci ya ginu idan babu haƙiƙa? Don haka dukkanin sufaye da na sunna da na shi'a ‘yan haƙiƙa ne, ‘yan wahdatul wujud ne. Ita wannan aƙida ta wahdatul wujud daga ina ta samo asali, za mu yi bayani a kai, da kuma abin da suke nuhi da ita, da yadda suka naƙalo ta daga wasu aƙidu suka musuluntar da ita, suka yi mata kwaskwarima, suka ƙawata ta, suka lankwasa ayoyin Ƙur'ani da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, ingatattu da waɗanda ba ingatattu ba, domin su tabbatar da wannan kafirci da wannan ɓata ɗin. Al'allama al-Majlisi A wani littafinsa mai suna Aqaidul Islam ya sarraha kafircin 'yan wahdatul wujud, ya sarraha cewa aqidan wahdatul wujud kafirci ne a cikin littafinsa mai suna Aqaidul Islam, a inda bayan da yake magana ko a wajen da yake magana faɗar Annabi rahama sallallahu wa alihi ya ce kullu bid'atin dalala, a kullu bid'atin dalalatin, wa kullu dalalatin fi wa kullu dalalatin sabiluha ila an-nar. A inda ke cewa manzala sallallahu wa alihi ya ce dukkanin bid'a bata ce, kuma dukkanin bata hanyanta zuwa wuta. To sai yake cewa daga ƙasa ya ce summa annahum la'anahumullah, ya ce sannan su ma'ana sufaye la'anahumullah, Allah ya tsine musu. La yaqna'una bi tilkal bid'a, ba su isu ba da wa'annan bidi'o'i irin na nau'uka na zikirurukan su. Yace bal yuharrifuna usulad din, suna juyawa suna canza asalin addini. Wa yaquluna bi wahdatil wujud, suna i'tiqadi suna faɗan akwai wani abu na aqida mai suna wahdatul wujud. Wal ma'ana al'allama al-Majlisi ya ce abin nuhi al-mashahur fi hadha zaman, abin da yake shahararre a wannan zamani na maganan wahdatul wujud, al-masmu'u min mashayihim, abin da muke ji daga shefannin sufaye na wahdatul wujud, ya ce kufrun billahi al-azim, kafirci ne ga Allah mai girma. Faɗin hakan wahdatul wujud kafirci ne ga Allah mai girma, in ji wa? In ji al'allama al-Majlisi. Izan akwai maganan da ya sake yi a littafinsa mai suna Zaharun Rabi. A wannan littafi Zaharun Rabi, a nan ma al'allama al-Majlisi ya ƙwanƙwashi kan 'yan wahadatul wujud, inda ya kawo maganan maluma waɗanda suka ce Ibn Arabi zindiki ne, suka yi suka a kansa da kuma kariyar da wa'insu suka kawo. Ya ce suna cewa inna sakar, wai a gurguje abin da yake faɗa ko abin da sufa yake faɗa, suna faɗa ne halin sakra almubah, wai suna faɗa ne sada suka yi wani maye, mayen da ba giya suka sha ba, maye na halar, bai kamata a yi suka a kansu ba. Shine Allama al-Majlisi a cikin Zaharun Rabi'i yake cewa qul inna saqra al-mubah, maye wanda yake halas, an ga wanda yake jewa mutum ga abin da ya saba ma shari'a, ya ce irin wannan maye baya zamowa maye na halas, bal huwa ashaddu hurma, ya ce ai irin wannan mayen ya ma fi kowane maye tsananin zamowa haramun. Ya faɗi wannan a cikin Zaharun Rabe, shi Ni'matullahi Jazairi ridwanullahi alaihi. To kamar yadda muka faɗa a karatunmu na baya cewa duk wayannan nazariyan nasu na cewa Allah subhanahu wata'ala yana zuhuri a cikin komai, kuma idan ka kasa gane haka kai ne kwakwalwanka ta gaza, cewa nazariya ce ta alghanusiyya, kuma mun ba da wasu dalilai. To a yau za mu ƙara bayani wanda yake nuna cewa tabbas wannan aƙida baƙuwan aƙidu ne waɗanda aka ɗebo su daga waɗansu aƙidu daban da waɗansu fikirori daban, suka musu kwaskwarima suka shigo da su a cikin me, a cikin addinin musulunci.
In mun koma wannan littafi mai suna At-Tasawuf wal Irfan na Sheikh Hisham Al-Khafaji, a shafin takarda 225, yana ƙulla unwani mai taken mutabayyinatu sufiyya min al-mu'taqidat al-hindiyya was-siniyya wal-farisiyya. Yake cewa aƙidojin da sufanci ya ginu da su, abin da aka gina sufanci da shi na daga aƙidun Indiyawa da Sinawa da Farisawa. Yace inna mu'taqidat wa mutabanniyat sufiyya, lalle aqidu da ababu wanda aka gina sufanci akai, allati ukhizuha min mu'taqidat al-hindiyya, wa'anda an riƙe su ne daga aƙidun Indiya, wasiniya da aƙidu na China, wal Farisiya da aƙidun mutanen Iran na bautan wuta, wa ghairiha da waninta, min al-mu'taqida wal khirafat as-sabiqa, na daga aƙidodi da khurafat waɗanda suka gabata mun ambata. Yake cewa suka zo da su alal islamu, akan musulunci, da yawa ne ƙwarai. Bal yumkinu al-jazam, yana yiwa, inji Hisham al-Khafaji, ya ce mu yi yanke bi anna kulla mu'taqidati sufiyya, cewa dukkanin aqidun sufaye, allati tumasilu jawhar tasawuf, wadda take misaltan, wadda take wakiltan jawharin sufanci, dukkaninsu ma'khuzatun min tilka diyanat, an karɓo su ne ga wa'yancan addinai, ma'ana ko dai addinin Hindu, ko addini na Confucius, ko addini na Farisiya, ko Ganusiya, ko Masihiya, ko Yahudiya. Garkafi ta waje, duk mu'taqidati sufiya, ya ce a wa'annan wuraren an ka samo su. Yace a cikin wayannan akwai misalai masu yawa. Daga misali mafi fice, wahdatul wujud. Yace inna asala fikirati wahdatul wujud, lalle asalin tunanin wahdatul wujud, tabannaha sufiyya, sufaye sun gini a sa wani ci ya zama jigon addini su min al-mu'taqidat. A cikin da yawa na aqidun sufaye sun ginu akan wahdatul wujud. Yace kanat fi falsafatil hindiyya, wannan ya kasance a cikin falsafar Indiya, wal yunaniya, da falsafar Yunaniya. Wa yaqulu al-Bayruni, Bayruni yana cewa ila tariqil fintijan, ya ce zahabat sufiyya, sufaye sun tahi, fi ishtighali bil haqq, ga shagaltuwa da alhaqu, ma'ana Allah. Faqalu, suka ce, ma dama tashir falasta bi mawjud, matukan kana nuni to kai ba makaɗaici ba ne, hatta yastauli alhaqu ala isharatika, har sai in Allah ya mamaye nuninka, fi ifina'iha anka, ya zama ya ƙarar da kai, fala yabqa mushiran wala ishara, sai al'amari ya zama ƙwara ɗaya, babu nuni babu abin nuni. Wahadatul wujud, da halitta da abin halitta su zamo abu guda ne. Wannan aqida, kamar abin da Sheikh Hisham Khafaji yake magana, yake cewa asalin aqida ce wadda sufaye suke tabanninta daga wayancan aqidu na India, na China, na Farisawa. Aqida ce irin ta alghanusiya, aqida irin wadda ba ta da alaƙa da musulunci. Amma a wannan zaman nake so in nuna muku yadda suka juyo ta, suka kawo ayoyin Ƙur'ani suka zarge ta da suwa. Tawaye gari kaga mutum da zumman musulmi amma yana da'awan wahdatul wujudi, kai ka ce wani abu ne wanda ya samo asali daga addinin Allah ko koyarwar annabin rahama Muhammad Sallallahu alaihi wa sallama ko a'immatul athhar salamullahi alaihim. Mu koma a wannan littafi mai suna Baina Tasawufi wa Tashayyi na Hashim Ma'ruf Al-Hasni. A wannan littafi nashi, a shafin takarda na 360 daidai, na'am, shafin takarda na 360 daidai, ya zo da maganan wahadatul wujud na sufiya, da ina ta samo asali, kakan take nufi. Yake cewa yud'i jama'a min al-mu'allifin, ya ce wata jama'a daga mawallafa suna riyawa fi tasawuf, a cikin sufanci, annal qa'ilina bi wahdatil wujud, cewa waɗanda ke faɗa masu itiqadi da wahdatul wujud, baina man yara, a cikin su akwai wanda yake ga anna Allah huwa ruhu li kulli mawjudat, cewa Allah shine ruhin dukkanin samammi, wa mawjudatu jismun li tilka ruh, dukkanin abin da a halitta jiki ne ga wannan ruhin wanda hakikaninsa shine Allah. Wa jami'u tilkal ajsam, dukkanin jikunkuna, ma'ana dukkanin halittu, tashiru ila ruh, tana nuni zuwa ga ruhi, allati hiya Allah, wadda ita ce Allah, wannan ruhin shine Allah, wa huwa kullu shay, kuma shi Allah shine komi. Mimman zahaba ila zalika, ya ce daga waɗanda suka tafi ga wannan ra'ayi, Muhyiddin bin Arabi, akwai Muhyiddin ibn Arabi wanda ya fi dacewa da mumituddini, a kira shi mai kashe addini ya fi dacewa da Muhyiddin. Sai ke ce to daga masu wannan ra'ayi akwai Muhyiddin bin Arabi, kama ja a fi Futuhatil Makkiya, ya ce kaman yadda ya zo a Futuhatil Makkiya wa Fusus al-Hikam da Fusus al-Hikam. Wa tatalakhasu nazariyatihi ala fil adyan, ya ce yana ana talhisin nazariyansa a cikin addini bi muqtadan naza'atihi sufiyya, da abin da naza'a ɗinsa sufiya ya hukuntar, bi anna al-hubba asasa ibada, cewa soyayya, bi anna al-hubba asasul ibadati kullil ma'budi, cewa soyayya ita ce foundation ɗin duk wani abin bauta, wal ma'budu ala al-haqiqa, cewa kuma abin bauta akan haƙiƙa huwa al-mahbub, shine wannan abin ala al-haqiqa, wanda shi abin nan akan haƙiƙa huwa Allah subhanahu, shine Allah wanda tsarki ta ma. Fa kullu ma'budin, duk wani abin bauta, huwa suratin min suwarihi, to wannan abin bauta sura ce daga sura Allah. Maha mahtalafa alaihi al-asma'u was sifat, duk yadda aka saba ga sunan wannan abin da ake bauta, ko duk yadda aka saba ga siffar wannan abin bauta, haƙiƙani ne da Allah ne. Ma'ana in kaga gunki da ake bauta ma, haƙiƙanin wannan gunkin Allah ne. In kaga ana bauta ma sanuwa, haƙiƙanin wannan sanuwar da Allah ce. Sai ke cewa li'anna, na'am, li'anna Allah muttahidun wa mawjudun, ya ce domin Allah makaɗaici ne kuma samamme, fi kulli sur, a cikin kowane hoto, wal ihtilaf, da saɓani, bainan nas, tsakanin mutane, fil ma'bud, a cikin abin bauta, inna ma huwa fi shakal la fi jawhar. Yace ai sabanin da mutane suka yi a cikin abin bauta fi shakal, sun saba ne ga kamatai, ba su saba ga jauharin abin ba. Abin da yake nufi, waɗanda suka bauta ma Uzairu, da waɗanda suka bauta wa Isa, da waɗanda suka bauta wa gunki, da waɗanda suka bauta ma wuta, da waɗanda suka bauta ma rana, waɗannan abubuwan ne sun ka saba, amma haƙiƙanin mai bautan Isa da mai bautan Uzairu da mai bautan maraƙi da mai bautan rana da mai bautan wuta, jauharin waɗannan abubuwa gaba ɗaya Allah ne. Yanzu irin wayannan kuke cewa ba batattu ba ne, irin wayannan ake cewa mu da su duk ɗaya ne. Billahi alaikum, duk wanda ya isa ya kawo min aqidar wahdatul wujud daga ayyatul har salamullahi alaihi. Ko ne adam baki Sai tabbatar mana da wannan ba aqida daga imamai ɗarkaka salamullahi alaihim, dan mu gane cewa sufaye ba batattu. Saboda haka a nan kenan in muka kalli aqidan wahdatul wujud, su ba sa ganin mai bautan saniya a matsayin kafiri ko arni. A abin bautan ne addaban, amma jauharinsa Allah ne. Shine abin da wahdatul wujud ke ba wai kawai hakika ne wannan abin da kake ganin irin nan gare mu so shehu dan anti dan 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 dariƙa zancewa ko sufi na haƙiƙa yana waƙoƙinsa na komi Allah ne, shine aqidar duk wani sufi duniya. Idan ka ji wani ya raba su gida biyu, ya ce akwai 'yan haƙiƙa da wanda ba 'yan haƙiƙa ba, ɗayan biyu, ko ma dai kai jahili ne ko gafili, ba ka fice wayannan abubuwa guda biyu. Amma wani sufi ya isa ya gansar da ni ba ɗan haƙiƙa ba ne shi. Menene sufanci in babu haƙiƙa? Sai yake cewa duk wayannan abubuwa da aka fara aka sa aka bauta ma, an bauta musu ne a cikin saɓanin shakal kama, irin yadda rana ta saba ma tauraro, tauraro ya saba ma gunki, gunki ya saba ma wuta, wuta ta saba ma sanuwa, amma duk jauharin abubuwan Allah ne. Shine abin da suke nufi. Sai ke cewa wa inna ma kanat ibadatu li'ijl, malaki ta zamo awshu shamsi ko rana a wata madata ya samu ko mata wa ghairi zalika, wani wannan mima abada su na daga abin da mutane suka bauta ma usul da a zamanin da suka wuce, kufuran ya zamo kafirci ne fazaka, saboda sun taƙaita bautar ga wannan abin. Da sun ɗauka cewa sani yadda suka bauta ma haƙiƙaninta Allah ce, da sun ɗauka gunkin da suka bauta ma haƙiƙanin shi Allah ne, da sun ɗauka wutar da sun ka bauta ma haƙiƙaninta Allah ne, da su ba kafirai ba ne. Sun zama kafirai ne don sun tsaya daga baya sun ɗauki abin bautan wuta ba haƙiƙanin wuta ba, sun ɗauki abin bautan ɗan maraƙi ba haƙiƙanin ɗan maraƙi ba, sun ɗauki abin bautan gunki ba haƙiƙanin gunki ba. In wannan ba arne ba ne, in wannan ba kafiri ba ne, a duniya waye kafiri? Ku ƴaƴan fashin imani ya jama'a. Me wannan aƙida in ba kafiri ba ne, waye kafiri a doron ƙasar Allah? Sai ya cewa wa min haythu al-i'tiqad kulli firqa bi anna al-ma'bud munkhasiran fi ma ya'buduhu min as-suwa. Yace sun zama kafirai ne kawai saboda abin bauta suna itikadin abin bautan ya taƙaita ga wannan sura ta wuta ko saniya ko rana ko gunki, wannan sura sun ka taƙaita. Inda sun tahi ko sun gane abin da sufaye suka gane cewa in kaga gunki haƙiƙani ne Allah ne, da haka to da ka bauta ma gunki kai ba mushriki ba ne. Inda in ka kalli wuta zaka ce haƙiƙaninta Allah ce, to in dan ka bauta ma wuta kai ba kahiri ba ne, domin wannan ita sura ce, haƙiƙanin abin da ke ita Allah ne. Idan waɗannan ba kahirai ba ne, a duniya waye kafiri? In waɗannan ba ɓatattu ba ne, a duniya waye ɓatacce? Sai ce li'annal ma'buda, ya ce domin abin bauta huwal mawjud, shine samamme fi sur, a cikin wannan sura, ma'ana abin bauta Allah shine a cikin wannan maraƙin da aka bauta ma, shi a cikin ranar da ake bauta ma, shi a cikin gunkin da ake bauta ma, shi a cikin uzairun da ake bauta ma, shi a cikin isan da aka bauta ma, shi a cikin duk wani abin da aka bauta ma ba shi ba. Kawai kafirai sun kafirta ne saboda sun yi kusuri, sun tsaya ga bautan sura ba da haƙiƙanin sura ba.
Yace kulluha walahul huwiyyatu jami'u suwar. Dan me Allah na da huwiyya, identity ta kowane irin sura, walaysa mahsuran fi surati shamsi. Shi Allah ba kawai a surar rana yake ba, awul ijil ko dan maraki, aw ayi sura ubidat gairuhuma, ko wata suran da aka bauta ma wadda ba rana ba, ba dan maraki ba, duk wata suran wani abu duniya wanda ka sani da wanda baka sani ba, in dai halitta ne, to shi wannan abin ya Allah, to shi wannan abin da kake bauta ma din, shi wannan abin da kake bauta ma haƙiƙanin sa Allah ne. Kana zama kafiri ne in ka tsaya ga bautar sura ba da haƙiƙa ba. Ina fata ana ganewa. Sai ya cewa wa ala asasi zalika lam yakul ladal ibn arabi. A bisa wannan asasi babu agun ibn al-arabi babu ma yamna'u min an yadina, abinda zai hana mutum yayi bauta, yayi ibada bi kulli dinin, dukkanin addini, wa yasbahu qalbahu, zuciyarsa, wa yasbahu qalbuhu, zuciyarta wayi gari baitan lin nirani, ta zama ɗakin bautan wuta, walil ka'aba, ta zama kaban da ake bauta ma Allah, wa alwahu taurat, ta zamo allunan at-taura, wa adariyatu ruhban, ta zamo tsororiyan wurin bautan kiristoci, li'anna Allah fi kulli hadhihi al-ashiya, domin duk waɗanda abubuwa akwai Allah a ciki. Yadda haƙiƙanin Ka'aba akwai Allah, haka wanda ka bauta wuta shi ma ɗan yake da wanda ka bauta Allah a Ka'aba. Ku ji ba abin da suke nufi, dukkanin waɗannan jauharinsu Allah ne haƙiƙaninsu. Sai malam yake cewa wa abbara an zalika bi qawlihi, cewa mane Ibnu Arabi ya nuni da wannan a faɗansa, laqad kuntu qabla yawm an sahibi idza lam yakun aqli ila aqli faqad sara qalbi qabilan kull suratin famar'a ligzlanin wa dayru lirhbani wa baytu liniranin wa ka'abatu da'ifin wa alwahu tawratin wa mushaf qur'ani adinu bidinil hubbi anna tawajjahat wa rakaibahu fal hubbi dini wa imani. A waɗannan baitukan yake faɗin aƙidan kan tagarya aƙidan sufai. Yace wa qad kuntu qabla al-yawm ankiru sahibi, yace kafin ya samu wannan matsayin da ya hau na sanin haƙiƙa, yana musun abokinsa, ma'ana wanda yake bautan wani abu wanda ba kansa yake ba, yana ganin sa batacce ne, yana ganin Kirista batacce, yana ganin Bayahudi batacce, yana ganin mai bautan gunki batacce, yana ganin mai bautan wuta batacce, yana ganin mai bautan saniya batacce. Dan me yace izi lam akun aqli ila aqlihi dan, yace amma fa sanda ni fara ganin su haka, hankali na ne bai je ga inda abinda hankalin su ya bauta ma ba. Ashe mai bautar saniya ba iya surar bace, ai Allah ne haƙiƙanin wannan saniya, ai Allah ne haƙiƙanin gunkin, ai Allah shine haƙiƙanin wannan ɗan maraƙi, ai Allah ne haƙiƙanin wannan rana da anka bauta ma, ai Allah ne haƙiƙanin wannan me yake da suna, me yake da suna, me zani cewa wutar da aka bauta ma. Yace sadda yana musu lokacin bai yi wusuli ya kai wannan gaya ta gane komai Allah bane. Don haka mai bautan ɗan maraƙi da mai bautan Allah a Kaba abu ɗaya ne, domin haƙiƙanin maraƙin Allah ne, kamar yadda mai bautan Allah a Kaba yake nuhin Allah subhanahu wataala. Sai ce faqad sara qalbi qabilan kullu suratin, yace amma a yanzu zuciyata tana karɓan kowace irin sura. Famar ali gizlani makiyaya ce ga barinu, wa dairul ruhbanin, kuma ita zuciyata ta zama dair, wuri ibadan kiristoci, wa baitu liniranin wa ka'abatu da'ifi. Yace zuciyata a yanzu ɗakin bautar wuta ne, domin ina ga duk Allah ake bauta a wurin. Wa ka'abatu da'ifi, yace zuciyata Ta zama Ka'aba ga mai ɗawafi. Ma'ana abin da yake nufi, da ɗakin da aka bauta ma wuta da inda ake bautan Allah ana ɗawafi a Ka'aba abu ɗaya ne, duk abin nuhi Allah ne. Wa alwahu tauratin wa mushaf qur'ani, ya ce yanzu zuciyata ta zama alluna at-taura, ma'ana ya yadda da cewa yahudanci addini ne Allah ake nufi. Sannan kuma zuciyar shi alqur'ani ce, ya yadda da addinin musulunci. Addinu bi dinil hubbi anna tawajjahat, ya ce ina bautan Allah da addini na so, ma'ana duk wanda ya so wani abu da ya bauta ma, to na san haƙiƙanin wannan abin Allah ne, ɗan maraƙi ne, ko wuta ce, ko saniya, ko rana, ko tauraro, ko gunki, ko dutse, ko uban waye ma, to haƙiƙaninsa dai Allah ne. Ya ce da haka ina yin ibada ne yanzu da addini irin na so a duk inda shi so ya fuskantar da raka'ibahu karabkansa. Fal hubbu dini wa imani, ya ce so ma'ana son Allah shine addininsa da imaninsa. Da haka duk wani abun da ake bauta ma ya san hakikanin wannan abin Allah ne, ya yarda da wannan ibada ne. Wannan ne yasa kake ganin duk 'yan falsafa na Shi'a a yau, duk sufayen Shi'a a yau suke da awa ga wahdatul adayani, da dama su indiƙai suke da awan wahdatul adayani, sai da ni su suna da komai bautar gunki yana shiga aljanna, domin hakikanin wannan gunkin Allah ne. Yan wahdatul wujud ba su da aqida, yan wahdatul wujud zindiƙai ne, kafirai ne, kamar yadda Allama Al-Majlisi yake faɗa a littafin Salabai da Zahrur Rabi, ya kafirta wahdatul wujud, duk mai yin ta kafiri ne. Wannan yasa suke da irin wa'insu waƙoƙin su wanda ke nuna wannan aƙida. Misali, ba zan ɗauko su gaba ɗaya masu karatu a gurguje. Akwai waƙan da Ibn Arabi yake yi ta wahdatul wujud, yana falaulahu lamma kunna walaula nahnu ma kana, fa in qulna bi anna huwa yakunu al-haqqu iyana, fa yazharuna li yazharuhu sirran summa ilana. Yace falaulahu lama kunna, ba dan shi ba ma'ana Allah da babu mu, walaula nahnu ma kana, mu inda babu mu ba Allah. Kai jama'a, wayan za ce dan shi'a ke ba irin wannan masu wagga aƙida kariya, shi ka cewa ba batattu ba ne, da Allah wannan ba ɗan fashin imani ba ne. Yanzu wanda zai cewa da mai wannan aƙida da mu duk tafiya ɗai ce, kai ka san ya kai zindiki. Sai ce fa in qulna bi anna huwa, in mun ka ce lalle mu huwa shine Allah, yakunu alhaqu iyana, Allah ma zai zama mu din ne. Fa yazharuna li yuzharhu, yana gwada mu ne, shine ya bayyana mu shi Allah, dan shi ya bayyana, dan in bai bayyana mu ba shi ba zai bayyana ba. Da haka wannan sirri ne da ɓoye, ma'ana shi zatin Allah al-muqaddasa ɓoyayya, amma kuma zatin Allah al-muqaddasa bayyananna shine dukkanin ka'inatu wal mawjudat. In mai wannan aqida ba kafiri ba ne, in baka igiya nace ka kamo mini kafiri, billahi alaika wa zaka kamo mini? Anya ko zaka yi daidai? Zaka iya yin daidai? Wa zaka zargo? In dai mai wagga aqida ba kafiri ba ne a addininka, wani na zaka gwada mai a matsayin kafiri in karɓa in yadda. Waɗannan mutanen namu sun ha'inci addinin Allah, sun ha'inci a'immatul athhar salamullahi alaihim, sun ha'inci marayun iyalan gidan annabta da suka dinga kira, suka zama ƴan gada-gada masu kira zuwa ga batattu mulhidai kafirai sufayi. Suka dinga faɗan da mu da su duk ɗaya ne, suka dinga sukan aƙidanmu da mashayanmu da matafiyanmu, suna cewa wai sufanci hanyar haɗuwa da Allah ne. Muka ce shi ko shi an ci hanyar haɗuwa da uban waye?
A bani an sa an sani. Suka ce ai ana tarbiyyar ruhi ne ta hanyar sufanci da shi wa shi an cin wa ƙazantar da ruhi ake yi da shiya. Ku bani an sa in kuna da. Wannan yasa muke son mu gwada wa masu waɗanda suka ‘yantar da kwakwalensu daga biyan mazaje su gane waɗannan ba su da addini. Mai kiran ka ga mai wannan aƙida, yanzu ka yadda mai kiran ka zuwa ga wannan aƙida mumini ne, musulmi ne, ya yi imani, yana son shari'a gare ka. Haƙƙan ka yadda da wannan cewa duk wanda yake ce maka da kai da sufaye abu guda ne, wannan mutumin ya san Allah, wannan mutumin yana kiran ka ne zuwa ga tsira, wanda ke aza ka ga masu aqidar wahdatul wujud, komai Allah ne. Wanda ka bauta ma Allah yanzu, wanda je haji yana dawafi, da wanda a Indiya yana bautan wuta, yana bautan wuta ko yana bautan sanuwa, duk abu guda ne. Dan haƙiƙanin wannan sanuwar ita ce Allah, shine Allah. Kamar yadda haƙiƙanin Kaba Allah ne. In wa'annan ba kafirai ba ne, waye kafiri? Bari mu gwada muku a gaggauce yanda suka yi suka shigo da suka lankwasa da ayoyin Alƙur'ani tsarkaka, suka zo da wannan baƙar aƙidan tasu, suka musuluntar da ita. Mu koma a wannan littafi mai suna Alwaridatul Ilahiyya fi Tafsir ala Tariqati Sufiyya, a mujalladinsa na biyu, shafin takarda na 246. Bayan da a cikin wannan, a cikin unwanin da yake magana, a wani unwanin da yake kira Waridul Haqq wal Batil wal Farqul Bain al Arif al Wasili wal Waqif al Jahili, inda yake so yayi bayani a tsakanin waridul haqq wal batil, warid na gaskiya da kuma na barna, da bambanci tsakanin masanin Allah wanda ya sadu da Allah, ma'ana mai itikadi da wahdatul wujud, wal waqifu, da wanda kuma ya tsaya ajahil, wanda ajahili kawan mu ne waqifai jahilai da ba mu yadda da wahdatul wujud ba, su kuma su ne al'arifuna, su ne arifai da suka wusuli suka gane komai Allah ne. Inda ya kawo inda ke cewa la tunkirul batila fi daurihi fa innahu ba'du zuhuratihi, ya ce gada kayi musun barna a wani lokaci. In kaga wani abu barna ne, gada kai musunsa a wani lokaci. Dan me? Ba'du zuhuratihi, ai wata barna ɓangaren bayyana ne na Allah. Gar ka ga mai bautan gunki na bautan gunki, ka kwantsa na huska ka ce an ne mushriki kafiri. A waye ga ma shi gun dan haƙiƙa a gun sufi, ai haƙiƙanin wannan gunkin Allah ne. Shi gunkin zahiri ne, amma baɗininsa Allah ne. Mai bautan gunkin Allah yake bauta ma. Ya samu matsala ne kawai in ya tsaya akan sura ba da haƙiƙa ba. Kan saugayen iska sai ce yani inna Allah huwa zahiru fi ma yusamma batilan. In baka gane ba, ana nufin Allah shine zahiri ga abin da ake kira barna. Fa min jihati zuhurillah, ta daga ɓangaren bayyanan Allah fihi a cikin wannan barna, huwa haqqu, to wannan barnan gaskiya ne, haƙiƙanin ta Allah ne. Faliza qala wa'aduhu me wa'adihi minka miqdar haqqahu, dan haka aka ce ba Allah gwargwadon haƙƙinsa a gare ka, wa huwa haqqullahi fihi, to wannan abin shine haƙƙin Allah a cikin wannan abin da ka gani kake mai kallon ɓanna, min jihati annahu, ta fuskar da wannan abin muzhiruhu, ai yana bayyana Allah ne. In kaga gunki ana bautan shi, ba shi wani nau'in girmamawa, domin muzhir ɗin gunkin Allah ne. In kaga ana bautan sanuwa, ba ta nau'in girmamawa, don haƙiƙanin muzahir ɗin Allah ita tana gwada akwai Allah ne ita saniya. In kaga mai ɗawafi a Kaba, ƙaddasa Kaba, ƙaddasa shi, ai ita Kaba tana gwada akwai Allah ne.
Muje. Yake cewa hatta tuwaffi haka isbatihi, ta haka hakka cika haƙƙin tabbatar da Allah. In ba haka ba to zaka kore Allah. Dole sai zan duk abin da ka gani na daidai da barna ka tabbatar da zahirin shi, zahirin shi Allah ne, baɗinin shi abuwan, na'am, zahirin shi Allah ne, amma ta ɓangaren sura, amma baɗinin shi Allah ne ta ɓangaren zati. Sai ke cewa min jihati annahu mundarijun fi wujudillah, ta fuskar da wannan abin da gani banna ne ya naɗu ya shiga a cikin samuwar Allah, ai abin Allah ne. Sai ke cewa qala ta'ala huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin. Kun gane? Sai ya ce kun ga mun yi magana, mun ji abin da malamai suka faɗa muna, wannan aqida daga Ganusiya take, daga addinin Indiya ne, daga addinin Kiristoci ne, daga addinin Yahudawa ne, daga addinin bautan wuta ne na Iran, daga addini ne irin na China. To yanzu ga yadda sun ka musuluntar da ita, sai suka ce ai abin da Allah ke nuhi da huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin kenan. Da haka in ka je Kaaba zahiri zaka ga Allah ake bauta zahiri. In ka je Indiya ana bautan maraki, zahirin bautar saniya, baɗinin bautar saniya, har shi ma Allah ne. Huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. In ka ga daidai abin da yake mai kyau zahirin Allah ne, in ka ga barna baɗini ne na Allah. Duk wannan ka ce ba arna ba ne, ba ƴan iska ba ne, wayannan wai ba batattu ba ne, wai shiryayyu ne, wai kana kira a zo gare su. Sai ke cewa fama kharaja anhu shay'un fa min hadha wahid. Yake cewa wani abin da ke daga gunsa, ma'ana Allah, to daga wannan abin ne, da wannan fuska ne, ai alba'inu wa ma samma illa huwa, abin da yake ɓoyen ba wani abu sai shi Allah. Fasarabu ainu shara, kawalwalniya ai asalin ruwa, suka ce kawalwalniya asalin ruwa ne. Ina faɗa an gane kawalwalniya. Kawalwalniya ita ce in aka ana buga zafin rana, in ka kalli kwalta ko wani fili falau sai ka ga ruwa na bal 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 kawai tauki, amma ba tafki ba ne, ita ake kira kawalwalniya. To abin da yake nufi ya ce, suka ce ai abin da ke nufi da kawalwalniya ainu sharabi, ai ita ainihin ruwa ne, ma'ana kama ce sura ce ta ruwa, da duk da ita ba a iya samunta, ba a iya kwalwanta a sha, in an tsinka daga nesa za a ga ruwa ne, amma in ka zo ba za ka samu ruwa ba, amma hakikaninta daga ruwa ne. Don haka duk abubuwan da kake gani ɗauka su kaman kawalwalniya ce ta Allah subhanahu wataala. Muna jin zindiƙai? Sai ke cewa na'am, waliza qala ta'ala fi sarabil batin, dan haka ne Allah yake faɗa a cikin sarab al-batin, ma'ana kawalwalniya na ɓanna, ya ce hatta iza ja'ahu lam yajidhu shay'an wa wajada Allah inda. Allah yana magana akan masu bautan wani Allah, ya ce kaman wanda yake kallon wani kawalwalniya ne a wuri ya ɗauka ruwa ne, yana jin kishi, sai ya zo ya sha ruwan, sai ya tarar da ashe kawalwalniya ce ba ta biki ba ne. Sai ce wannan faɗar ta Allah hatta iza ja'ahu, ma'ana mai jin kishirwa sai ya je ma wannan kawalwalniya, lam yajidhu shay'an, sai ya samu ba komi bace, wa wajada Allah, sai ya samu Allah indahu gun wannan wuri. Yace suka ce a nan fakama anna Allah inda shay'i, kamar yadda Allah yake gun wani abu, kazalika huwa inda la shay'i, haka Allah yake ga abin da ba komai ba. Kenan akwai Allah inda shay'i, kuma akwai Allah inda la shay'i. Yadda wanda ya hangi kawalwalniya, ma'ana yake bauta ma wani Allah, yana ɗaukan cewa abin bauta ne, Sai kuma daga baya in gane cewa ashe ba wannan abin bautan ba abin bauta ba ne, Allah ne makaɗaici abin bauta. Sai Allah buga misali da wanda zai kalli farfajiya sai ya ga kawalwalniya kaman tabki, sai ya zo wajen tabki sai ya taran da ba ruwa ba ne. Shine wannan sufin yake cewa wannan aya tana nuni ne akan zahiri da baɗini ga abin da yake shai'i da la shai'i. Sai ke cewa dan mu gane, sai ke cewa fal adamu fi haqqin lahi ainul wujudi, rasuwa a haƙƙin Allah, rasuwa duka a rasa shine asalin samuwar Allah, shine ainihin samuwar Allah. Fa yahruju Allahu kulla shay'in min kulli shay'in, Allah yana fitar da komi daga dukkanin komi. Wa qad asharna bi hadzal kalami, ya ce lalle mun yi nuni da wannan magana ila haqa'iqil aliya, zuwa ga wasu haqa'iq madaukaka, wa asraril ghaliya, da asirai masu tsada. Fa yahruju rabbu min al abdi, cewa bawa yana, fa yahruju rabbu min al abdi, mai reno yana fitowa ne daga bawa, wala abdu min rabbi, haka shi ma bawa daga mai reno, ma'ana Allah daga halittu, halittu daga Allah. Yanzu mai wannan aqida abun ka ba kafiri ba ne? Yanzu mai wannan aqida abun ku ba batattu ba ne? Ƴan haƙiƙa na gaya muku, duk wanda yake raba ɗan ƴan sufaye a yau da ƴan haƙiƙa da wanda ba ƴan haƙiƙa ba, ko ma dai shi jahili ne ko kafiri ne, baka da matsayi na uku. Ɗayan biyun nan, ko dai kai jahili ne ko kai gafili ne. Wannan ba ya rabbu min abdi, mai reno ke fita daga bawa, wala abdu min rabbi, haka shi ma ba ya fito daga mai reno. Ana Allah yakan fitowa daga bawa, bawa ya fito daga Allah. Domin duk haƙiƙanin su abu ɗaya ne. Sai ce qala sallallahu wa alihi mushiran li hadha al ma'na, ina faɗa muku yadda suka shigo da abin a cikin addini da riwayoyi da ayoyi, suka buga kwakwalen shashaku. Sai ce ai annabi ya yi nuni ga wannan ma'ana, ya ce ya Aliyu anta minni wa ana minka. Ya Ali, ni kai kana daga gare ni, ni ma ina daga gare ka. Haƙiƙanin wannan yana nuna da Imamu Ali da manzon Allah sai sama abu guda ne, jini da tsoka da ruhi. To wannan shi suka buga misali akan cewa da bawa da Allah abu guda ne. Yadda manzon Allah ya ce wa Ali, ni daga gare ka nake, kai ma daga gare ni nake, da haka bawa Allah ne, Allah bawa ne. Illa wannan muzhir ne na me, na zatin Allah, shi bawa ko halittar da ka gani, amma hakikaninsa Allah ne. Sai ke cewa ala tara anna rabba, baka gani mai reno, yazharu laka yawmal qiyama bi surati mu'taqidatika, baka ganin mai reno da kiyama zai bayyana gare ka da sura da kake itikadi da shi, kamar basalafe da yake cewa Allah na da kwabro, yana da cinanuwa da abubuwan da suka kama da wannan, ra kiyama yana nufin haka Allah zai bayyana gare. Wa itiqaduka minka, da itiqadi daga gare ka, an ga ya ce fa rabbuka minka, yadda kake itiqadin Allahnka, ya ce haka yake, haka zai bayyana ma. Faqad awjartahu kama awjadaka, da haka kai ma a aqidanka zaka samar da zatin Allah yadda shi Allah ya samar da kai, yadda shi ya tagarta ka ya samar da kai yadda kake, to kai ma a taka aqida yadda kake jin haka Allah yake, haka yake gare ka, haka zai bayyana gare ka. Yanzu in wayannan ba kafirai ba ne, in wayannan ba batartu ba ne, in wayannan ba tsinannu ba ne, a duniya a yau in na baka igiya ka farauto min batattu, wa zaka kamo min? Sai ke cewa ci gaba da kawo dalilin su akan wannan kafircin nasu. Sai ce wa haka za ya zaharu laka nabiyuka, haka annabinka zai bayyana gare ka bi hasabi surati allati tahayyaltahu fiha, da irin surar da ka kwatanta annabinka, haka zai bayyana gare ka.
Yace dan me? Fa anta minhu fi alamin mulki, domin kai game da manzan, game da annabinka kana a alamin mulki, li'annaka makhluqun min nurihi, dan kai abin halitta ne daga hasken annabi. Wa huwa minka fi alamin malakuti, shi ko annabi daga gare ka yana a alamin malakuti, dan kana wata duniya ne yana wata duniya, kai kana alamin mulki yana alamin malakuti. Li'annahu suratun, dan shi wata sura ce ma'aniyun qa'imun fika, wadda take da ma'ana tsayayya a cikinka. Yadda kake suranta annabinka, ya ce haka zai bayyana gare ka, haka da ka suranta Allahnka, haka Allah yake gare ka. Mun ji wannan? Sai ce wa qad abshaitu sirra dunahu jaz'ur riqab, ya ce lalle na yada, na bayyana wani sirri wanda ke sa a katse wuyayuwa. Na je da nisa, yana nufin ya shiga kasu ce a ɓoye, ya je da nisa. To haka ya ci gaba da magana akan yadda suke nuhi da wahdatul wujudi ɗinsu da zuhurin la fi kulli shay'in. Sai ke cewa na'am, sai ke cewa fo ya ce wa Allah yake cewa na'am, innahu li la alayya bas Allah an yakuna indahu li la indahu li la alayya wa illa wa alla yu'akhizni bihi li'anna al-ilma jara bihi fazanni billah an yahjubahu an ghairi ahlihi. Yake cewa ya bayyana asiri wanda yake sa a katse wuya, sai ke yana roƙon Allah wannan abin ya zamo nashi ne ba aka nema ne, ma'ana gayyata a jarabce shi irin da aka kashe Hallaju, aka katse ma Hallaju kai, kada shi ma wanga maganar da ya faɗa a yau ta jayo ta zama bala'i kansa, a katse masa kai. Da haka yana son wanga sirri da ya faɗa ya zamo a gare shi amfaninsa ba aibi a kansa ba, saboda mi ya bayyana wani sirri. Mun ji ba? Sai ke cewa li'anna al-ilma jarabihi fa zanni billahi an yahjubahu an gairi ahli. Yace zatona ga Allah zai kare wanga abun da ni faɗa ga waɗanda ba ahalinsa ba. Ma'ana duk wanda zai ga wanga abin da ni faɗa, wanda zai gwada maka Allah bawa ne, bawa Allah ne, to Allah ya kare wanga abin da na faɗa sai ga mutanensa. Li'annahu min wara'il uqul, dan wagga magana bayan hankula take. Ba ku jiya ba a wani makata inda dan ante yake magana sa cewa inda mutum zai yi balaguro ya je ya nemi wasu mutanen gari su bashi masauki, a ƙi bashi masauki, ya ce in ya tafi sai ya hwaɗe jeji ya mutu, ya ruɓe ya rugurguje, ciyayi ya fito a wannan ƙarƙashin wannan gawar da ya rugurguje, itsanu wadda ta ci ko akuyan da ta ci in an yanka ta, in ka ci baka shiga wuta, don wannan ɗan haƙiƙa ne. Ya ce ku kauce masu hankali, magana ta mahaukata ce. Haka suke cewa duk wannan baɗalan tsiyar, ya ce duk wani domin ya ce li'annahu wanda abu da muke faɗa da muke itikadi min wara'il uqul, a bayan hankula yake. Walakin man Arafa anna Allah ta'ala aina kulli shay'in fil wujudi, ya ce sai dai ina cewa duk wanda ya san cewa lalle Allah sarki shine ainihin duk abin da asamamme, duk abin da asamamme Allah ne ainihin sa, wa anna al'amra minhu wa ilaihi, duk wanda ya san lalle al'amari daga Allah ne zuwa gare, wa annahu huwal musamma bir rabbi, lalle Allah, duk wanda ya san lalle Allah shine ake ambato da rabbu, kama annahu musamma bil abdi, kuma har yau Allah shine ake ce ma bawa. Shi sa suke cewa wayannan maganganun nasu a wajen hankali suke, da gaske ne. Wai ka san cewa lalle Allah shine ake kira rabbu kuma shine ake kira abdu, summa yasqulu alaihi sama'u misl hadha kalam. Duk wanda bai san wannan ba, kuɗin irin wannan magana zai yi nauyi. Bal yastahiqu anna hadha alwasi'ul ilahi, an ga bal ya ce ya tahaqqaq Yana haƙaƙuwa anna hazal wasi, wannan yalwantacce, al'ilahi, abin bauta, ma'ana duk wani abin da kaga ana bauta ma Allah ne hakikanin sa. Kama qala ta'ala, inna Allaha wasi'un alim. Ya ɗebo wannan ayan dan ya tabbatar da haƙiƙa, ya ce Allah mai yalwan sani ne, ma'ana duk wani abu da ka gani mawjudati da ake bauta ma Allah ne. Wa man shahida anna hazal wasi'ullah, duk wanda yayi shaida akan wannan abin yalwantacce wanda yake Allah, mundarjin bi haqiqatin, ya shiga a cikin haƙiƙa abin da kowane abu haƙiƙaninsa Allah ne. Sai ce shine faɗan Allah, fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah. Ai ce ai shine Allah ya ce duk inda kuka juya a can ma zatin Allah ne, ma'ana mai bautan Allah a Makka Allah yake nufi, mai bautan saniya a Indiya Allah yake nufi, mai bautan wuta a Farisa Allah yake nufi, Kiristan da ke coci Allah yake nufi. Yanzu duk wayannan ka ce wai ba batattu ba. A mizanin yan fashin imani wayannan shiryayyu ne, ana bauta Allah da sufanci. Wanda yake sufi dan uwansa ne, ana bauta ma irin wannan. Sai ya ce wa annahu la ilaha ma ta sannan wa man shahida, wanda yayi shaida, la la la, wa'lam annahu, ya ce ka sani yadda sha'ani yake, la ilaha illallah, ba abin bauta sai Allah, faqad mata wa zala nawmahu, ka mutu kuma baccinka ya kau, ka yi wusuli, ka san Allah, ka san dan haƙiƙa. Wa hasala alal intibah, mai irin wannan aqidan tasu ya kai ga faɗaka, ba gafili ba ne. Wallahu yaqulu al-haq wa huwa yahdi sabila. Allah shine mai faɗin gaskiya kuma shine mai shiryarwa akan hanya. Ba nan ya tsaya ba ga irin wa'annan maganganun nasa, har yau mai alwaridatul ilahiyya fi tafsiri ala tariqati sufiyya ya ci gaba da muna bayanin menene ake kira wahdatul wujud ɗin nan. Ya zo a cikin juz'i ko mujalladi na 3, shafin takarda na 90, inda ya mata ke waridul fina'il isawi billah, warid din karewar al'isawi, ma'ana mai bautar Isa a cikin Allah. In kaga wanda ka bauta ma annabi Isa yayi fana'i ne ga Allah, ba mushriki ba ne, ba kafiri ba ne. Wal baqa'ul ilahi bi Muhammad rasulillah sallallahu alaihi wasallam, da wanzuwa na Allah a cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ke cewa i'lam, ka sani, fataha Allahu laka aqfala quluba wal guyuba. Allah ya buɗe maka makullai, Allah ya buɗe ma makullai na zukata da na gaibi. Wa adara laka min khamrati zati, Allah ya zagayo ma da giya ta zatinsa, surfi tsintsanta ba garwaya ba, surbul mashru, tsintsan abin sha ba garwayi. Annal abara, ya ce dan ƴaƴa na gari, ma'ana su sufaye, yashribuna min ka'sil asma, suna sha ne daga kofi na sunaye wasifati da sifofin Allah. Wa ibadullahi yashrabuna min ainil kafur, amma sauran bayan Allah waɗanda suke ce ma waɗanda su ba ahalullahi ba ne, su suna sha ne daga ainul kafur zat, daga ijiyan ruwa ta kafur ta zatin Allah. Fazalika fari zalika qalu, ya ce ai dan haka ne sufaye suka ce adirha lana sirfan wa da'a masjaha anha fa nahnu unasun la nara al-mazaju muskunna. Yace su ahalullahi suna cewa zagayo mana da kofin na giyan wanda za a sha a yi maye a zatin Allah, kar ka garwaya muna. Fa nahnu unasun, dan mu wasu mutane ne, la naral mizaju muskunna, tun Muke ba mu yadda a garwaya ba. Su 'yan haƙiƙa ne, iliminsu daban da naka. Ban sani ba ko lokacin zai bamu. Shi ma wannan yana gaya, yana nuna mana lokacin yana kawo jiki. Da haka da inayan Allah subhanahu wata'ala za mu wasala wannan karatun na haska wannan bakar aƙida ta wahdatul wujud, ta fito ma al'ummar mu fili, a gane cewa sufanci kafirci ne, a gane sufanci ɓata ne, a gane cewa babu yadda za a yi a in masu tsine ma wata al'umma su kira ta ɓata kuma ta komo ta zama shari'a ga wanda an mabiyin a'immatul athhar salamullahi alaihi. Da'awa ne muke yi mai manufan bice duk wata aƙidar da ba ta Shi'a ba, da roshewa da ruguje duk wata aƙida ko mazhaba wadda ba ta iyalan gidan manzon Allah ba, da hawa kan duk wata shakhsiya wadda take karan tsaye ta hawan muƙami da matsayin imaman tsira, sai mun lakuci hancinta, sai mun zuba da darajarta, sai mun zube ƙimarta. Shine manufanmu. Dan me? Wanda zai bauta ma Allah ya bauta ma Allah a inda Allah ya so a bauta mai. Idan kana son ka riƙi shehi, ka riƙi shehi daga a'immatul athhar. Idan kana tutiya da gausi, ka ɗauki gausi daga iyalan gidan annabta 12. Idan kana tutiya da ƙudubaniya, ka yadda da ƙudubaniya ba ta hita ba kuma ba ta hita daga ɗayan a'immatul athhar gwara 12. Duk wanda ya kira ƙudubaniya ba su ba, dujjal ne, munafiki ne, ba ta ce ne. Wannan shine da'awan da muke so mu tabbatar da ita a duniyar Hausa. Ba mu mujamala da aƙida wadda ba ta iyalan gidan manzon Allah ba. Ba mu mujamala da wata mazhaba ta bata wadda ba ta iyalan gidan manzon Allah ba. Ba ma mujamala da wani suluk wanda bai da asali daga a'immatul athhar. Kuma ba mu yadda mu kambama, mu girmama, mu ƙaddasa wata shaksiya wadda ba ta iyalan gidan manzon Allah ba, kuma ba wadda ke bin iyalan gidan manzon Allah ba. Saboda haka ne muke yin kakkaɓan 'ya'yan kaɗanya ga ƙungiyoyin ɓata da aƙidun ɓata tun daga salafiyya har sufiyya. La nufarriqa baina ahad, ba ma rabe ɗaya daga wa'annan, duk ɓata ne. Kuma duk wanda ya kirayi wani mumini zuwa ga wa'anga ƙungiyoyin ya ha'inci Allah, ya ha'inci manzan Allah, ya ha'inci aimatul athhar, ya ha'inci addinin Allah, ya ha'inci iyalan gidan annabta, ya ha'inci marayun iyalan gidan annabta, kuma ya cancanta a kira shi dan fashin imani. Ba yadda za a yi mai wannan baka aƙida wanda yake i'tiqadi da mai dawafi kaba mumini ne Allah yake bauta, wanda yake coci Allah yake bauta, mai bautan saniya Allah yake bauta, mai bautan wuta Allah yake bauta. Billahi alaiku, in ba wannan ba kafiri bane, waye kafiri? Mu haɗe da ku zama na 12 don ku ji hujjojin da suka fi 12 da inayan Allah subhanahu wa ta'ala. Akhukum fil islam Isma'il Garba yaqul taballahu awqatikum bi kulli khairin wa surur. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Sai na haɗe da ku wani zama daban insha Allah. Fi amanillah ya ahbab rasulillah.
Sani albishiri ko Fatima babar ku ce za ta kai ni gari. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Ɗawi su ɗan na da ji su ka zama abin fahari. Mulkin ka ya fi na Ali Yakubu ya fahari, hatta Sulaiman bai da haibar ka ya kamari, ka zarci Askandar a gaishe ka ɗan bashari. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Allah gwada mana wagga daula mu sha garari.
An kauda duk ɗagutu ba jairai a gari, haske ya zagaya duniya an wuce haɗari, za a yi kira a samaniya za Lamari ya mai yawan Ya Masana
Ina godiya. Shi a taƙalidi. To na gode. Ba wanda ba ta taƙalidi ba ke.
Yaushe ne za mu
To Allah ya kyauta, na gode sosai.
Raja'a ta tabbata take gun muminai na gari. Har mai babala za a dawo da shi a gari, muminai su ɗau izza a ‘'yantar da su gamari, azzalumai su zamo cikin sasari da mari, ya mai yawan ilimi.